Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Duba da yanayin ba mu samu dama ba, Allah bai ba mu iko ba, shi yasa ban fito a bidiyo ba, kuma za ku ga na ɗau kamar sati ɗaya ban yi bidiyo ba. To yau ina danne danne ne kawai sai na ga wani abu wanda ya kamata a ce in dai kana amfani da waya wannan abin zai matuƙar burge ka, shine na ce bari na bidiyo a kansa. Me wannan abin yake yi? Bari mu shiga cikin settings sai ku ga me ake yi da wannan abin. Gaskiya abin yana da matuƙar amfani saboda kaga bari yanzu abu na farko da zan fara yi, bari dai mu shiga cikin settings. Idan muka shiga cikin settings sai mu yiwo ƙasa. Idan muka yiwo ƙasa akwai guri da aka rubuta accessibility. Za ku iya ganin hanyar da na shiga accessibility daban da taka, amma me in dai ka duba za ka ga taka kai ma za ka nemo accessibility a cikin settings ɗin nan. Sai ka zo ka shiga accessibility and features. Wata wayar accessibility kawai ake rubutawa. Me zan nuna muku? Sai ka zo ka shiga cikin wannan motion control ɗin nan, sai ka shiga haka. Kana shiga motion control, ga guri da aka rubuta Philips. Wasu wayoyin za ku iya ganin wannan abin da na nuna ba ku gani ba, amma dai ina fatan wayoyinku inda kuna amfani da version 10 na Android, sannan kuma misali wayoyinku na zamani ne, yawanci dai za ku ga wannan abin. Sai ka zo ka shiga flip to mute ɗin nan. Wannan abin yana da matuƙar amfani. Idan kuka duba wani lokacin kana sallah ko kuma kana amfani da wayarka sai a kira ka. Idan aka kira ka to za ka ga kiran ya damu mutane ko kuma ƙara yana damun mutane akan kana masallaci ko kuma kana cikin jama'a. To amma me idan kana amfani da wayarka da an yi wannan irin ƙarar ya shigo ko kira ya zo, kafin ka buɗe wayarka daga password ko wani abu za ka ga kan cewa ka ɗau lokaci. To daga ka ɗauki wayarka ka kunna wannan abun sai ka kifa wayarka kamar yadda hannun nan yake yi. Kana kifawa za ka ga ƙarar ya ɗauke, in vibration ne zai ɗauke. Yanzu idan kuka duba kun ga abin da aka rubuta, aka ce mute sounds and stop vibration from incoming calls, alarm and timer. Wani lokacin zaka ga idan an kira ka a waya ƙara zai shigo, ko kuma alarm na wayar ka zai yi, ko kuma kana cikin bacci alarm yana damun ka, to kaga sai ka zo ka buɗe wayar ka ka sa password sannan ka kashe alarm ɗin nan. To amma me idan ka yi amfani da wannan abin ka kunna zai kashe maka alarm ɗin da zarar ka yi yanda wannan yake yi da hannunsa ya kifa wayar. Misali wayar tana hannunka kawai sai ka kifa ta ƙasa, to zaka ga kan cewa wayar ta daina wannan ƙarar. Ba sai wai ka kifa ta ta je can ƙasa ba, kawai in dai kai haka da hannunka kamar yadda yake yana hannunka, kawai ka ɗan kifo wayar haka, ko ba wai a ƙasa take ba, kawai ka kifa ta, to za ka kan cewa ƙarar nan ya daina zuwa. Yanzu misali kun gani aka ce mai mute incoming calls. Misali yanzu kawai aka kira ka a waya, ana kiran ka a waya sai baka son ƙaran nan, kawai in ka zo ka danna akan nan gurin to zai baka dama in dai an kira ka ka kunna ka juya wayar ka haka da hannunka, to ƙaran nan ba zai shigo maka ba. Ga kuma guri da aka rubuta mute timer and alarms, shi ma haka sai ka zo ka danna haka. To da alarm, idan alarm ya shigo irin wannan ka sa agogo idan ƙarfe kaza yayi ya tashe ka, ko ka sa alarm idan lokaci wani abu yayi ya tashe ka, to zaka gani idan ka kunna wayannan abubuwan guda biyu da kira, duk karan kira da kuma vibration idan ya shigo, idan wayar ka kiran ya shigo kana kifawa haka kawai za ta tsaya, za ta daina wannan karar. Ba sai ka je ka buɗe password ɗin wayar ka ko ka sa pattern ko wani abu ka buɗe wayar ka sannan ka dakatar da wayannan abubuwan ba. Idan ka zo ka kunna wayannan abubuwan guda biyu za su taimaka maka wajen dakatar da ƙara idan ya shigo da kuma vibration da kuma alarm a lokaci ɗaya, musamman misali idan kana masallaci ko kuma baka son damu. To wannan shine abin da zan nuna muku. Na san wannan settings zai burge mutane da yawa. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.